Assalamu alaikum. Bayani da kuma tambaya akan abin da ya shafi ciwon ƙoda ko kumburin ƙoda. Wanda ciwon ƙoda da kumburin ƙoda mun yi bayanin shi, kuma har muka ba da bayani kan ta yadda za a guje mishi, ta yadda za a riƙa samun sauƙi. Domin sau da yawa akwai abubuwan da ya kamata mutane su sani. Ba wai magani kaɗai shine yake warkar da ciwo ba ko kuma ake samun sauƙin ciwo. Akwai matakai da ake bi na yadda za a tsara maka a ce ga abin da ya kamata ka yi. To idan ka bi wannan tsarin fa shine kusan kashi 50% na samun lafiyarka. Wanda idan baka bi wannan tsarin ba sai ya zamanto ko da ka yi maganin ba lallai a samu fa'ida ba. Maganin ciwon ƙodan da zan baku gashi a gurguje wanda za ku yi amfani da shi, kumburi take ko datti ne ko ciwo take. Ku yi wannan haɗin tsawon wata ɗaya kwana 30 kuna yi. Kafin nan akwai bayani da na yi na ɗan Malaysia, a makilin wanda yake cire dattin haƙori da tsatsa haƙori da kuma ya zamanto dishewar haƙorin, wanda yake sa ƙarfin haƙori. Kamar yadda na faɗa ya ƙare amma yanzu ya samu ga masu siyan ɗaya da sari sai su tuntuɓe mu. Abu na biyu, shi wannan hayaƙi da muka yi bayani na ganyen gamji da saiwar tumfafiya wanda yake maganin kowace irin sihiri ko iska, kowane abu da ya shafi in dai abu ne wanda na banza wanda ya shafi sihiri ko iska ko kambun baka ko menene, in dai abin da ya shafi abu ne wanda za a cutar da ɗan adam, za ka yi amfani da wannan hayaƙin. Sannan yana maganin ƙwari kowace iri, ƙwari, mugayen ƙwari na cikin gida da kuma na cikin banɗaki. Shi ma wannan hayaƙi ya samu. Sai na ƙarshe royal jelly da na tallata muku, manyan wanda suka ƙare su ma yanzu sun samu. Ga wanda suke buƙata sai su tuntuɓe mu kamar yadda aka saba. Maganin ƙodan za a samu abubuwa ne guda uku. Na farko za a samu ya'ani za a samu lemun tsami, lemun tsami ƙanana guda biyu, lemun tsami ƙanana guda biyu. Sai a samu ɗanyar citta, ita ma za a same ta kamar guda uku, sai a kankare ɓawon sai a yayyanka. Shi lemun tsamin har da ɓawon za a yanka, ba wai ɓare shi za a yi ba. Sai a samu kurkur, ya'ani turmeric, kurkur. Wasu su ce ba su san meye kurkur ba, wasu su ce ba su san meye turmeric ba. Yana nan ja, zan sa hoton shi in Allah ya yarda in dai na duba na samu. To shi ma turmeric ɗin ko kurkur ɗin ɗanye za a samu, sai a samu kamar kwatan gwangwani haka. To waɗannan guda uku su za a haɗa. Lemun tsami guda biyu, ɗanyar citta guda uku 'yan manya, sai kuma turmeric ɗin a samu kamar rabin gwangwani, bai wuce ƙwaya 10 ba ko ƙwaya 7. Shi ma ɗanye, sai a kankare bayan sai a yayyanka sai a haɗa. Sai a sa ruwa a lita 2, lita 2 fiye wata guda ina ga shida kenan zai kama ko biyar, sai a dafa shi. In an dafa shi ya dahu sosai sai a tace shi. To sai a riƙa ɗiban ƙaramin kofi, rabin kofi, in baka da ƙarami to rabin kofi moɗa irin na shan ruwan nan. Sai a ɗiba da ɗan ɗumi ake shan shi, ba sai ya huce gaba ɗaya ba. Sai ka sa zuma cokali ɗaya babba, sai ka sha kafin ka ci komai da safe. Bayan ka ci abinci kuma da daddare sai ka sha sau biyu a rana kenan. Kai tsawon wata kana yin wannan. Wannan lita biyun za ka sha su guda sau huɗu kenan, wata ɗaya kenan. In Allah ya yarda ko ta fara kumbura ka, ko ta fara sa ka yanayi na canza jiki, in Allah ya yarda za a samu lafiya. Allah ya ba da ikon haɗawa.